Irin yadda ta amince da shi a matsayin talaka fakiri wanda bai da cin yau ballantana na gobe, wanda gidan da zai aje ta ma babu, amma a hakan ta aminta akan cewa za ta yi zaman aure da kuma zaman raya sunna da shi. MD dai ya shiga tunani ya ji irin yadda MD ya rikice, musamman ma gurin da ya ji labarin mutuwar iyal familinsa gaba ɗaya, har ya dalla wa malam mari. Tabbas wannan marin da ya dalla wa malam, wasu sun ce cewa bai kamata darakta Aminu Saira ya sa mutum zai iya rikicewa har ya mari mutum ba. Duk da dai abun fa ya munana a ce ka rasa uwa, ka rasa mata, ka rasa yayu, ka rasa ƙannai, ka rasa 'ya'yan ciki, ka rasa, ka rasa, ka rasa. Tabbas fa abun ya yi wa MD yawa. Shi yasa MD dai ya fara tunanin kamar shan giya shine dai abin da zai kawo masa mafita. Labari na dai tabbas yana ci gaba da ƙara ƙayatar da masu kallo, kuma kazalika yana ci gaba da firgita masu kallo. Wanda ma haka ke son fim ya zamana mai kallo bai isa ya kintaci abin da zai faru a ƙarshe ba. Labari na ya zo da salo daban-daban, musamman ma fannin faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Tabbas shirin Labari na ya cire tuta a nahiyar arewacin ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, musamman ma dai irin yadda wato Alamin Mai Nasara ya ɗauko nashi structure da kuma yadda yake taka role ɗinsa a cikin fim ɗin shirin Labari Na, wanda Aminu Saira ya ƙara ɓullowa da sabo bayan da aka bar nasu Sumayya da Firisdo da Lukman da Ummi Karama da su Raba Gardama, wanda ana tunanin ba fa lallai ba ne wannan sabo da za a shiga ya kai ma wa'incan kyau. Har aka fara tunanin cewa fim ɗin Labari Na ya riga da ya zo ƙarshe, daraktan kawai kame-kame zai shiga. Sai kuma aka ga maimakon darakta shi kame-kame, sai aka ga ya ƙara boosting, ya ƙara nuna 'yan kallo cewa fa tabbas shi fa shirye yake domin ɗiban dogon zango ana ci gaba da bibiyansa. Tabbas dai fim ɗin Labari Na ya yi matuƙar gagarumin burge masu kallo, irin yadda masu kallo ke ci gaba da tofa albarka da kuma yi wa daraktan fannin wato Aminu Saira addu'a. MD dai Alamin Mai Nasara ya rasa iyalan nasa a cikin shirin fim ɗin Labari Na, amma kuma kuna ganin ya burkice. Shin kuna ganin ya dace ma gurin sanar da shi Alamin ya mare malamin da ya zo sanar da shi? Kuma kazalika kamar Alamin yana tsoron malam. Malam ya zama Alamin tamkar uwa ne da uba, domin duk abin da Alamin yake malam ne kaɗai yake iya gaya masa ya ji kuma ya saurari malam har ya fuskanci ina ma malam ya dosa. Amma a daidai lokacin da malam ya sanar Alamin maganar mutuwa, kuna gani fa nan take ya dalla wa malam mari saboda jin zafi da kuma ƙuna. Tabbas dai Alamin MD ya fi gagarumin rikicewa a wannan sanar da shi da aka yi na rasa iyalan nasa da ya yi. Kai ana son ka, saboda abin na matuƙar wahala a wannan zamani, 'yan matan zamanin nan su so mutum idan bai da ko sisi. Haka zalika kuma shi ma dai Alamin idan ba ku manta ba, an masa tayin kuɗi har kimanin naira miliyan 10, amma kuma ya ce cewa sau a lambaran shi fa Maryam ta riga ta masa halacci, don haka Maryam ta fi masa komai a duniya. Ashe dai Alamin hamshakin kasuwar gumin fatanannen tantirin mai kuɗi ne. Sai daga bisani dai ya bayyana a matsayin MD Mai Nasara. Sannan kuma masu sauraro, kada fa ku manta wannan fa tunanin da ake yi na mutuwar iyalan Al'amin Mai Nasara wato MD, ba fa MD bane ke tunanin. Ba kuwa tunanin cewa ita matar tasa wato Maryam ce take tunani a daidai lokacin da ta ji ya ce Mai Nasara kuma MD. Daga nan ta fara tunanin irin mummunar kaddarar da ta faru da shi yayin da ya rasa iyalan nasa. Haka zalika kuma shin kuna ganin cewa Maryam ya dace da ta rungumi soyayyar Al'amin matuƙar idan ya mata bayani cikakkiya cikin tausayi, ko kuma a'a kuna ganin bai kamata a ce Maryam ta aminta da soyayyan wato sahibin nata da take so a lokacin da yake fakiri bai da ko naira ba? Tabbas dai Labari Na ya kasance shiri ne mai dogon zango da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, ƙayatarwa, faɗakarwa. Tabbas Labari Na ya ƙunshi abubuwa da dama. Shirin Labari Na ya matuƙar gagarumin taka muhimmiyar rawa a idanun masu sauraro, hatta wasu malamai ma suka fara maganganu akan irin yadda fin Labari Na ke kai ruwa rana da kuma yadda fin Labari Na ya ji hankulan kaf 'yan arewa, domin kaf a cikin sirrikan fina-finan da ake a arewacin ƙasar ta Najeriya ba a taɓa yin fim da ya ƙayatar da al'umma suke dakon zaman jira da kuma Allah Allah a sanyo musu shi sama da fim ɗin Labari Na ba. Sakamakon yadda fim ɗin Labari Na ke ƙayatar da masu kallo, domin.
Tabbas Labari Na ya kasance ya dace da a bashi award. Darakta Malam Aminu Saira ya bayyana akan cewa lafin Labari Na shiri ne mai dogon zango, wanda shi ma kara kansa a matsayinsa na mashirin fim ɗin bai san iya adadin lokacin da fim ɗin Labari Na zai ƙare ba. Sai dai mutane da dama gani suke fa ba fa lallai ba ne Aminu labarin Alamin da Maryam da kuma Jamila da Faruk da kuma Lawan ya kai na su Presdo daɗi a daidai lokacin da aka fara. Sai kuma aka ga tare da fuskantar ma cewa wasu gani suke fa wannan labarin na Alamin da Maryam ya ma fi labarin Presdo da Sumayya da Sirraba Gardama da su Lukman daɗi. Domin ba a yi zaton haka ba, sai Al'amin ya sa al'umma da dama suke son fim ɗin, hanyoyin da darakta ya bi ya shirya fim ɗin domin ƙayatar da masu kallo. Shiri mai dogon zango da ke faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ƙayatar da masu kallo. Tabbas dai fim ɗin ya kasance cikin nishaɗi da kuma faranta wa masu kallo rai, waɗanda kowa yake dako da kuma buri gami da muradin gani ya ci gaba da kallon wannan shahararren fim ɗin, wato Labari Na. Aminu Saira darakta ya bayyana wa masu kallo cewa kawai su ci gaba da bibiyan shirin, domin tabbas shirin ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda zai faɗakar da masu kallo. Tun da lokacin da fim ɗin ya samo asali, farko fim ɗin na Labari Na nasu labarin Alamin da Maryam ya fara ne da nuna wa mutane cewa mai kuɗi yakan iya ƙwace soyayya, kuma kazalika ya fara ne akan cewa ya fara nuna masu kallo da kuma masoya shirin Latkoma, akan kuma yana ƙara nuna matasa da matasa su tsaya tsayin daka domin ganin sun samu abin da za su rufa kansu asiri. Matuƙar mutum bai da ko sisi, to fa tabbas ya sa a ransa za a iya ƙwace masa budurwa ko da ana jibi za a ɗaura aure, domin a wannan zamani kuɗi na iya ƙwasan komai. Yayin da daga nan kuma bayan an raba Al'amin da Jamila, aje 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 kuma Maryam ta faɗa tsundumar kogin soyayyarsa saboda ta tausaya masa, duk da yana talaka fakiri matsiyaci wanda bai da ko sisi, wanda 1000 ma wahala take masa. Da kuma Maryam gidansu alhamdulillah suna da rufin asiri iya gwargwado, amma hakan ta ce cewa ita fa duk duniya babu wanda take so sai Al'amin. Daga bisani Alhaji Faruk ya bayyana da Jamila da Faruk da Alhaji Lawan suke so su tsaya tsayin daka domin ganin sun ƙara ƙwacewa Al'amin soyayya tashi ta zahiri wadda ya ƙara samu. Sai nan kuma wadda al'umma suka ba tunanin fa a nan ma za ƙara nuna wa kuɗi shi yake siyan komai. Sai darakta ya ƙara canza karatan labarin yayin da ya ƙara nuna masu kallo akan cewa fa ba fa komai kuɗi ke iya samarwa ba, duk kuɗinka duk wadatuwanka ba fa komai ne za ka iya mallaka a duniya ba. Kamar yadda Alhaji Faruk yana ji yana gani ya rasa kuɗin, wai ya rasa masoyiya, ashe kuma daga ƙarshe Alhaji Faruk shi ma direba ne, kamar yadda Alhaji Lawan shi ma ya zama ashe shi ma direba ne. Haka zalika kuma za ta kaya fa kar ku manta akwai wata daru tsakanin Jamila da kuma Alhaji Lawan. Ita Jamila ta ce za ta maka Alhaji Lawan a kotu a daidai lokacin da ta gane cewa ma ashe direba ne. Kai jama'a, ba ta taɓa tunanin akan cewa fa Alhaji Lawan zai kasance a matsayin direba ba. Sai kuma kawai gashi ta take tambayansa wai direba ne, direban jirgi? Ya ce mata wani irin direban jirgi, direban mota ne. Kai gaskiya lamarin ba akwai tsalla-tsalla a ciki. Shin yanzu ke ce idan ke ce kika aure mai kuɗi kuma da ƙarshe kike gane ashe saurayin, ashe yaron gidan tsohon saurayinki ne waɗanda kika masa wulaƙanci. Yanzu idan ke ce kiya nake tunanin wace rayuwa ya zaki ji? Za ki haƙura ne ki ci gaba da zama da shi, ko kuma a za ki tare daru ki ce alƙur'an sai ya sake ki, ko kuma za ki maka shi a kotu ne? Saboda ku ji Jamila fa har fa cewa Lawan take fa mayaudari. To wai idan mayaudari ne, shin tsakanin Lawan da Jamila waye mayaudari ne? Wai waye ke son kuɗi ne? Za ta ce an yaudare ta da kuɗi, ita da ta bar soyayyanta an sa mata rana ana cuku-cuku kwanaki kaɗan a ɗaura aure. Daga ita da mahaifiyarta suka bijire a lambarin sai mai dala. Amma wai Jamila ce take magana wai Alhaji Lawan ya yaudare ta saboda ya bayyana a matsayin direban Al'amin. Kai amma abin fa akwai abin tausayi. A ce ki gama tsalle-tsallen ki ƙarshe ashe direban tsaurayin kika aura. Kai kuma yanzu kuma tunanin a wannan abin da ya faru, kuma tunanin a wannan zamanin zai yiwu mutum na da tarin kuɗi irin Alamin ya juya ya koma talaka fitin matsayaci yana aiki a tasha a dinga walaƙanta shi duk dai kawai saboda ya samu soyayyen gaskiya. Kai gaskiya fa Labari Na akwai kallo a ciki, kuma akwai abubuwa masu matuƙar ƙayatarwa. Yasa dai muke so da ku ci gaba da bibiya domin tabbas abin zai matuƙar gagarumin ba ku mamaki. Kai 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 kai, tabbas Labari Na fa ya kai Labari Na. Allah nake gaya muku Labari Na wai wai wai.
Ku da kawai ku ci gaba da bibiya. Yau ne dai za a sako muku, yau dai za a kalli labari na, za a ga yadda ta kaya. Shin an shege matar Alamin ne azamin da suka yi, ko kuma a'a ba shege ta ba, tana nan da lafiyanta cikin kwanciyar hankali? Labari na dai shiri ne da ke matuƙar ƙayatar da masu kallo. Tabbas dai labari na dai ya ƙara sauya zani yayin da dai ake ƙara wani tunani, sai kuma ga Al'amin Mai Nasara wato MD ya buge da shaye-shaye. Kuma tabbas dai a bisa alamu fa labari na zai ƙara rikitar da masu kallo, domin dai Charity kamar akwai abin da take yunƙurin ƙulla wa MD. Kun ga yadda ta kira wata fitananniya tana zuƙa shisha yayin da ta bule da hayaƙi kamar babu gobe. Wannan dai yana iya nuni da cewa tabbas fa akwai lauje cikin naɗi. Ita ma Charity akwai wata ƙulla-ƙulla da take son ƙulla wa MD. Tabbas dai MD yana ganin ta kansa daga bayi shawara kawai har ya ɗauka ya fake da fara shaye-shaye, wanda kuma wannan shaye-shayen tabbas ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Wannan dai suna nuni da cewa irin wayannan hanyoyin MD ya bi kwata-kwata ma gaba ɗaya lalace. Shi yasa yake gaya wa matar tasa wato Maryam akan cewa idan babu ita to fa tabbas ba zai iya rayuwa ba, sakamakon irin yadda ta amince da shi a matsayin talaka fakiri wanda bai da cin yau ballantana na gobe, wanda gidan da zai aje ta ma babu, amma a hakan ta aminta akan cewa za ta yi zaman aure da kuma zaman raya sunna da shi. MD dai ya shiga tunani, kun ji irin yadda MD ya rikice, musamman ma gurin da ya ji labarin mutuwar iyal familinsa gaba ɗaya, har ya dalla wa malam mari. Tabbas wannan marin da ya dalla wa malam, wasu sun ce cewa bai kamata darakta Aminu Saira ya sa mutum zai iya rikicewa har ya mari mutum ba. Duk da dai abun fa ya munana a ce ka rasa uwa, ka rasa mata, ka rasa yayu, ka rasa ƙannai, ka rasa 'ya'yan ciki, ka rasa, ka rasa, ka rasa. Tabbas fa abun ya yi wa MD yawa. Shi yasa MD dai ya fara tunanin kamar shan giya shine dai abin da zai kawo masa mafita. Labari na dai tabbas yana ci gaba da ƙara ƙayatar da masu kallo, kuma kazalika yana ci gaba da firgita masu kallo. Wanda ma haka ke son fim ya zamana mai kallo bai isa ya kintaci abin da zai faru a ƙarshe ba. Labari na ya zo da salo daban-daban, musamman ma fannin faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Tabbas shirin labari na ya cire tuta a nahiyar arewacin ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, musamman ma dai irin yadda wato Alamin Mai Nasara ya ɗauko nashi structure da kuma yadda yake taka role ɗinsa a cikin fim ɗin shirin labari na, wanda Aminu Saira ya ƙara ɓullowa da sabo bayan da aka bar nasu Sumayya da Firisdo da Lukman da Ummi Karama da su Raba Gardama, wanda ana tunanin ba fa lallai ba ne wannan sabo da za a shiga ya kai ma wa'incan kyau. Har aka fara tunanin cewa fim ɗin labari na ya riga da ya zo ƙarshe, daraktan kawai kame-kame zai shiga. Sai kuma aka ga maimakon darakta shiga kame-kame, sai aka ga ya ƙara boosting, ya ƙara nuna 'yan kallo cewa fa tabbas shi fa shirye yake domin ɗiban dogon zango ana ci gaba da bibiyansa. Tabbas dai fim ɗin labari na ya yi matuƙar gagarumin burge masu kallo, irin yadda masu kallo ke ci gaba da tofa albarka da kuma yi wa daraktan fannin wato Aminu Saira addu'a. MD dai Alamin Mai Nasara ya rasa iyalan nasa a cikin shirin fim ɗin labari na, amma kuma kuna ganin ya burkice. Shin kuna ganin ya dace ma gurin sanar da shi Alamin ya mare malamin da ya zo sanar da shi? Kuma kazalika kamar Alamin yana tsoron malam. Malam ya zama Alamin tamkar uwa ne da uba, domin duk abin da Alamin yake malam ne kaɗai yake iya gaya masa ya ji kuma ya saurari malam har ya fuskanci ina ma malam ya dosa. Amma a daidai lokacin da malam ya sanar Alamin maganar mutuwa, kuna gani fa nan take ya dalla wa malam mari saboda jin zafi da kuma ƙuna. Tabbas dai Alamin MD ya fi gagarumin rikicewa a wannan sanar da shi da aka yi na rasa iyalan nasa da ya